Ce wallahu wasi'un alimun. Allah mai yalwar baiwa ne, alimun kuma sani. Shine san inda yake saka kayansa. Wasi'u kuma shine mayalwaci. Tunda Allah yake. Tun daga kan Annabi Adam alaihi har yau har tashin alkiyama, Allah bai taɓa maimaita mutum ba. Kowa shi kaɗai yi shi. Ko da sun yi kamanni iri ɗaya, murya iri ɗaya, sai ka samu wajen fahimta inda suke gane abu da irin hali sai sun bambanta. Da arziki da abubuwa bai taɓa maimai na mutum ba. Kowa shi kaɗai shi. Alam ne mai zaman kansa. In ka kalli itatuwa na duniya ga baki ɗaya, tun daga itacen da aka fara halitta har wanda za a yi tashin ƙiyama a kansa, Allah bai maimaita ko ba zai taɓa maimaita. Duk ganyen da ka sani sabo, zanen da yake ciki da abin da yake cikinsa bai taɓa maimaita. Saboda wanda ba shi da yalwa shine in ya sai ya sake daban ko sai ya sake maimaitawa. Shi ko ba ruwansa da wannan. In ya wannan, wannan zai, saboda wasu. Saboda haka in wani abu izo, kar ka tauye shi, kar ka tauye shi, tsaya a nan. Eh, ba a yi wa Allah haka. Bari in ba da misali, amma da kaina, ba dan larura ce. Ni ina daga cikin wanda muna jami'ar Bayero lokacin muna digiri, sai na ce ina jin ba zan taɓa zuwa hajji ba. A wannan lokacin kuɗin zuwa hajji ₦4,000 ne. Huɗu, ta ina zan samu 4,000? Karatu nake. In na gama karatu ba ɗan kasuwa ba ne ni, aiki zan ƙarshe. Bisa zan tara wannan. Sai sauran, akwai Dr. Awal Shawish, da akwai Dr. Bashir Ramadan Mustapha, akwai Malam Hadu Uba, suka ce a'a, ba kai daidai ba. Sai na ce to astaghfirullah, na janye. Ran Litinin muka yi, ran Talata kuwa sai maka ta tabbata a gurina. To shikenan, eh, washe gari kawai sai gashi ina zuwa na ci musu kunga kuma Allah ya zanje. To da aka yi wannan, muka je da azumi, aka gama, muna dawowa akwai ɗalibi na mai ƙaunata, Alhaji Shehu Idris, sai ya ce to tun da ka je wannan, to sai ka je aikin haji. Muka je ni da Alhaji Yusuf, ya ɗauke muka je banki ya ɗebo kuɗin, ya ce ga su, muka je Pilgrim Bond muka biya, aka bani receipt. Ana zuwa, to lokacin undergraduate ne, sai jami'a ta ce wannan karan duk wani mai karatu a jami'a ba zai je aikin haji ba. Shikenan muka shiga wannan. Duk professors ɗin nan suka ce da ni ka yi haƙuri. Ta ce ba zan tada hankali na ba. Muka je gurin sakataren hukumar alhazai na wannan lokacin, sai ya ce shawarar da nake baka, ka yi haƙuri, wani lokacin kaji. Sai wani ma'aikaci shi kuma ƙarami ya ke je ka kurum, ba komai, ka je kai addu'a sai Allah ya kare ka. Sai to wannan haka yake, amma abin da wa'annan suka faɗa su ne manya masu hankali da hange. Muna gama nan, sai Alhaji Yusuf ya ɗauke sai muka tafi gidan ciyaman na hukumar alhazai ɗin. Muna zuwa gidansa da rana a tsaka ya gani. Ta ce lafiya? Ta ce lafiya gano. Ta ce zuba shayi ka sha. To muka zuba shayi muka sha, muna cikin shan shayi sai ce to me yake tafe da kai? Sai ce magana tafiya hajji ce da jami'a ta ce ba za ni ba. Sai ce za ka tauye wasi'u? Haka ce ne. Sai ta ce sa na faɗi wannan wasi'u za ka tauye shi, za ka ɗauka iya nan arzikin zai maka kurin, iya wannan shine abin da zai maka, za ka tada hankalinka. Ya ce a ajiye wannan karatun yana da lokacin yi, za ka yi ka gama, wancan ko ba shi da iyaka, sai ka zo ka yi. To kaga wannan umrar da muka yi ita ce umrata ta 41. Kaga wasu kenan. Haka ya ce da za ka tauye kanka, ka tauye wusku nasa da yake da shi, wannan yalwar tasa, za ka ɗauka iya wannan kujerar kawai za ta tsaya, zai buɗa maka. Sai na ce masa na yadda shi ke. Malam, da abu ya dawo, ikon Allah, wata shekara ɗaya biyu Sai aka waye gari a jami'ar ina cikin wanda suke ba da izini a tafi. Ne dinga sa hannu. Aka kuma ce an ba su dama in sun dawo a yi musu receipt. Aka yi receipt ɗin, aka gama format ɗin da na yi ni da kaina, wadda ita ake cike abun. Da jami'a ta duba sai aka ce format ɗina shine karɓaɓɓe, dukkan faculty a kansa za a tafi. To kaga wasi'un alimun, yalwa baiwa ko masani. Zaka duk ran da mutum ya wauta to sai cuci kansa, amma Allah ya fi ƙarfin komai, ba abin da yake gagarar subhanahu wata'ala, ba kuma abin da yake ƙuntatarsa. Sannan masani ne, sannan ya katassu bi rahmatihi man yasha, yana keɓantar wanda iso da rahamarsa, ita kuma da ita yake komai na halittarsa gaba ɗaya. Sannan arrahmani ne, arrahimu ne, komai da ita yake. Sannan rahmatuhu wasi'at aw sabaqat ghadabuhu, rahmat ta riga fushinsa, komai da ita yake. Ko annabi alaihi salatu wassalamu da mutane suka kangare musu, in bala'in ya taho azaba za ta rufe su. Su waɗanda suke annabawan alaihi da mutanensu sai na je nahu bi rahmatin minna, da ita yake komai, na tsirar da shi da rahamata. Komai za a yi, wannan rahamar ita ce tsiran mu. Saboda haka isa ake roƙonsa. Annabi Ayyub alaihi salam ya gamu da wannan musifu da ya zo a ƙarshe, abin da ya roƙe shi kenan, wa anta arhamur rahimin. In bala'i yawa kamar yadda ake ɗin nan da abubuwan da suka sha kanmu, to wannan rahamani ita ake ta yi. Na so wance mana ma Rahman rahimin da ake, Allah ya sa an yi sama da miliyan 20, fatan mu Allah ya amsa. To yana ke.